Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, shugaban kwamitin tasarrufi da rabon filaye na jihar Kano, kuma shugaban hukumar daraktocin kimiyyar masana'antu da binciken kimiyya ta Oshodi wadda take Lagos, wadda ake kira Federal Institute of Industrial Research, wato Chairman Board of Directors.
Ranka daɗe, ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a kwanakin nan kuma ya yi yaƙin neman zaɓensa a jihar Kano. Kuma ga shi ɗaya daga cikin 'yan adawa na jam'iyyar PDP shi ma zai shigo jihar Kano domin yaƙin neman zaɓensa. Ya kake ganin wannan tafiya za ta kasance, ko kuma zaɓe zai kasance tsakanin wannan manyan giwaye guda biyu?
To alhamdulillah, ni a gaskiya ba mana kallo a matsayin manyan giwaye guda biyu. Ni sai dai in ce da kai da giwa ne da ɗan ƙaramin rago haka. Saboda Muhammadu Buhari na APC, shugaban Najeriya, a irin sahalewar da Ubangiji ya masa da irin tsare gaskiya da ya yi gwargwadon hali, ta sa a yanzu dai, ba gobe ba, ban ga na biyunsa ba ta fuskar amana da gaskiya da kamantawa daidai gwargwado. Wannan ba yana nufin wai 100% lafiyayyen mutum ba ne, saboda ba a yi wannan mutumin ba. Kuma ayyukan da jam'iyyar APC mai mulki yanzu take yi a Najeriya, ayyuka na tarihi wanda suka gagari kundila. Wasu ayyukan ma na tabbatar maka tun muna ƙarƙashin mulkin Turawa suke a takarda a rubuce, ba iya aiwatar da su ba sai yanzu da bawan Allah nan ya zo. Bari in baka misali, bai fi sati 2 ba mai girma Muhammadu Buhari ya buɗe sabuwar tashar jirgin ruwa a tsakiyar arewacin Najeriya, a jihar Niger, wani gari da ake ce da shi Baro. Ma'ana yanzu an jawo ruwa daga tekun Atlantika ya shigo arewa. Wannan al'amarin wallahi shi kadai 'yan Najeriya kamata ya su zaɓi bawan Allah nan Muhammadu Buhari akan wannan kadai, domin Turawa ba su iya ba, su Tafawa Balewa ba su yi ba, ballantana Yaya Babba, tsohuwar Yaya Babba PDP, mulkinta na shekara 16, dama sojoji ba su yi niyyar yi ba. Shi da ya daɗe sanda ya mulkin soja da ya yi, to wata 20 kawai ya. Amma yanzu cikin shekara 3 da rabi Muhammadu Buhari ya buɗe wannan katafariyar tashar jirgin ruwa, yanzu in ka je tana aiki. Satin da ya gabata kuma aka buɗe haƙo mai a arewa a jihar Bauchi. Muna da rijiyoyi guda huɗu da ake sa ran za a samu mai. To yanzu an ƙaddamar da haƙar wannan mai a arewa. Kuma ka gani, ka sani, na sani, ana shirin za a yi a Bida ta jihar Niger. A Bauchin ma akwai a wani gari ana ce da shi Akko, za a samu man fetur. Wannan ba ƙaramin abu ba ne.
To wasu na ganin cewar wancan haƙan mai da ake magana su cewar an ƙaddamar, dama tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ake wannan aiki. An ce ku zuwa kuka ko kuka tara ana wannan aiki kuka hau kai.
Wato in ka kira sunan Jonathan mai malfa kenan, raina ma ɓaci yake. Wannan Jonathan inda kake magana, bayan da 'Yar'Adua ya ebi kuɗi ya saka a wannan guri na dawo da ruwa, jawo ruwa teku, Mai Malafa yana hawa bayan mutuwar marigayi 'Yar'Adua, haka kurin don karambani ya kwashe kuɗin nan ya mai da suna Niger Delta, aka dakatar da aikin. Saboda haka ba sa so su yi ne, ba za su yi ba ne. Don me arewa za ta ci gaba? Don me arewa za ta samu tashar jirgin ruwa? Don me za a haƙo mai a arewa? Saboda haka Allah gafarta malam, mu abin da muke cewa, a Nijar an samo mai mai yawa, ƙasar China ta taimaka musu, yanzu tattalin arzikinsu ya fara farfadowa. A Chad an samu mai, a Kamaru akwai mai, ya za a yi a arewacin Najeriya a ce ba mai? Kutun gwila ce, shigantaka ce. Allah Ubangiji ya farkar da Muhammadu Buhari, dama ɗan kishin ƙasa ne na gaskiya. Ka dubu wutar lantarki ta Mambila, naira tiriliyan 2.3. Idan aka ce da kai kuɗi malala gashin tinkiya, to in kuɗi ya kai tiriliyan shine malala gashin tinkiya. Yanzu haka wannan wuta Idan ta kammalu, za a samar da wutar da yanzu a Najeriya babu ita. Ma'ana za ta fi wutar da yanzu ake da ita a Najeriya. Ma'ana kenan in ta samu, za a ninka a kan wutar da ake da ita yanzu. Lokacin da Mai Malafa ya bar mulki, megawatt 2,500 kawai ake da ita. Yanzu Muhammadu Buhari ya mai da ita 7,000. To idan ta Mambila ta zo aka haɗu, sai ma mun taimakawa wasu ƙasashen waje da wutar lantarki.
Wannan ɗaya daga cikin, musamman Alhaji Atiku Abubakar, yana ɗaya daga cikin wanda yake cewa idan aka zaɓe zai dawo zai mutunta tsarin mulki, kada tsarin mulki ya rushe.
Na'am.
Shine ya sa yake ƙoƙarin cewa lallai a yi ƙoƙari a zaɓe shi domin tsarin mulki ya zama ya dawo da mutuncinsa, kada ya rushe a Najeriya.
To su waye suka riƙa keta martabar tsarin mulkin? Ai su ne a shekarar su ta mulki shekara 16. Ai ba taɓa ma cin zarafin tsarin mulki ba irin yadda gwamnatin PDP take. Sai abin da suka ga dama. Su suke fassara tsarin mulkin yadda suka ga dama. Yanzu ne Muhammadu Buhari ya zo doka take aiki. Bari in baka misali. Mai ɗaurewa yanzu sai yanzu ake ɗaure shi. Su a wajensu ba za a ɗaure mai ɗaurewa ba in ta kama. Ina nufin wato Chief Joji na Najeriya gaba ɗaya, wanda ake cewa Walter Onnoghen, ya amsa laifin da hukumar ɗa'an ma'aikata ta kama shi da shi da kansa a rubuce. Ka gane ko? Ya amsa cewa ya yi kuskure a wajen shigar da dukiyar da ya mallaka, ya yi mantuwa. Gidaje 15 ya manta bai shigar ba da ya mallaka, wannan hukuma ta bankaɗo su. Kuɗi kuma da ya manta bai shigar ba. Allah gafarta malam, ina tabbatar maka da na buga kalkuleta na mai da su cikin naira, sai na ga sama da naira miliyan mai tanne wai ya manta bai shigar da su ba, sai ka ce Dangote. Kuma bawan Allah nan kwata-kwata albahinsa a shekara naira miliyan 19 ne. Ita a wajen jam'iyyar PDP ba za a ɗaure mai ɗaurewa ba. Buhari ne kaɗai zai iya ɗaure mai ɗaurewa in ta kama. Domin wannan mutumin da ya amsa wannan laifin, da Allah ya sa PDP suna da kunya, da ya su shiru, doka ce take aiki. Ashe ashe ajanda suke da ita ta in an zo an gama zaɓe sun san za su faɗi, zai musu ƙoƙari ta fuskar shari'a a ƙwaci kujera a ba wanda suke so. Dama kuma an hange shi a taron su na kwanan baya na Dubai. Kasan sun je Dubai sun yi wasu taruka ne da za su ci zaɓe ko da tsiya ko da arziki. Wallahi mu abin da muke kira ga 'yan Najeriya, mu yi hattara. Waɗannan mutanen da suke adawa da APC ba sa ƙaunar Najeriya. So suke yi ko ta wani hali sai sun karɓi mulki, don hankalinsu ya tashi. Idan Buhari ya dawo, sun san kashinsu ya bushe. Abin da ya sa na ce da kai haka, sun yi binne-binne. Allah Ubangiji ya taimaki Buhari yana fito da wannan binne-binne. Haka kurin suka ce wai a cire shugaban hukumar zaɓe Profesa Yakubu. A kan me? Suka zo suka ce a cire Amina Zakari wadda za ta shugabanci tattara sakamakon zaɓe, ma'aikaciyar hukumar zaɓe. A kan me? Suka ce a cire Inspector General, ma'ana shugaban rundunar 'yan sanda. A kan me? Suka ce a cire shugabannin rundunonin sojoji. A kan me? Don faɗuwa ta fuskanto jam'iyyar PDP, su fawwala Ubangiji mana.
Suna tsoron cewa akwai shirin magudi da ake ta wannan ɓangarorin.
To waye iya magudi in ba su ba? Kana gani wani ambasada na Amurka ya fitar da wani rahoto, Allah ya sa ka karanta, cewa tun da ake zaɓe jam'iyyar PDP ba ta taɓa cin zaɓe na gaskiya na Allah da Annabi ba. Ba mutumin Najeriya ba ne ya faɗa, wanda yake da masaniya akan harkar, wanda suka tsananta bincike su suka tabbatar da wannan. Yanzu suna nan suna kira da wai Amerika da Ingila da Brussels su shigo, su shigo su yi musu me?
Ganin suna tsoron barazanar wannan zaɓe.
To faɗuwa dai dole wani ya ci zaɓe, dole wani ya faɗi. Muhammadu Buhari sau uku yana faɗuwa zaɓe ya fawwala Ubangiji, yanzu Allah ya kawo. Su fawwala wa Ubangiji. Wa tilkal ayyamu nudawiliha bainan nasi. Wayannan kwanukan, in ji Allah, zagayawa muke da su a tsakanin mutane. Yanzu Allah ya sa kwanukan an zagayo da su hannun Muhammadu Buhari, lokacinsa ne. Ko su bawa Allah su fawwala wa Ubangiji, ko su gaba da ja da Ubangiji su ta wahala babu gaira babu dalili.
Idan muka zo nan jihar Kano, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ya yi ƙoƙari ganin cewar yanayin zaɓe na matsowa, wasu na ganin cewar kamar shi ma yana so ya amfani da ƙarfi, musamman akwai na kusa da ake suke maganganu cewa ko da tsiya-tsiya ko da tsiya za su ci zaɓe. Ya kake ganin wannan abubuwan da ake zargin ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje da maganganu haka wanda suke sun saɓawa?
To, mu yi amfani da zahiri. Na hannu na amalu bi zahir, in ji Imamu na Malik. Muna zagayawa, suna zagayawa. An ba mu ranar da za mu je gari kaza, za mu je gari kaza, an ba su ranar da za su je gari kaza, za su je gari kaza, suna talla wani abu wai Abba gida gida. To ga uban Abba, wa ke zancen wani Abba? Tunda akwai uban Abba, ai Abba sai saurara. Idan suka fita, tun daga nan da suka kaddamar da nasu yaƙin neman zaɓen a cikin ƙwaryar birni, duk sanda suka fita sai an yi sace-sacen waya, sai an yi sare-sare, sai an yi yanke-yanke, sai an wa mutane sata, mai tsire sai ya gudu, mai gurasa ta gudu. Su a wajensu wannan ita ce ɗariƙar Kwankwasiya. Da rana tsaka Allah yana gani, kowa yana gani. Muna fata, muna roƙo jami'an tsaro su ƙara himma, su gano irinsu, su kama su, su hukunta su, don mu samu mu yi zaɓe lafiya, mu gama lafiya. Su da suke cewa za a yi maguɗi, su suke shirin maguɗi. APC bata san ma yadda ake maguɗi ba. Kuma su da suke cewa wai jam'iyyar APC ce take cewa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. A aikace mu idan muka fita a zahiri, naira ɗaya ba a ɗaukawa wani, saboda mun wa yaran mu tarbiyya kada su taɓa ko kwaban kowa. Ba wanda ake kwacewa mai tsire ko mai gurasa ko wani abu, ko a kwacewa mace wayarta ko a kwacewa mace jakarta. Wannan abu a fili yake. Duk inda suka tafi sai bala'i ya sauka. Wallahi jama'a suna nan suna kallo, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Za ka ga abin da zai faru. Banda ƙara wa kansu baƙin jini ba abin da suke yi. Kuma shugabansu ya ƙi tsawatarwa. Ya sani, ya gani, a gabansu ake yi. Yana nan a rikoda, yana nan a kyamara, yana nan kowa yana gani da rana tsaka. Muna abu ba zai musu kyau ba.
To, zaɓe ya zo, saura kwana kaɗan za a shiga zaɓe. Menene kiranka a ƙarshe?
Kirana na ƙarshe, Allah ya riga ya rubuta wanda zai ci zaɓen nan tuntuni. Mu dan ba mu sani ba ne. Kuma tunda gwagwarmaya ake yi, nema ake yi, shi sa kowa yake nema. Sun haɗu, sun dunkule jam'iyyu 46, sun ce za su goyi bayan Atikun PDP masu neman shugaban ƙasa. Ma'ana, su yi wa APC taron dangi, su yi wa Buhari taron dangi. To Buhari ikon Allah ne. Wannan haɗuwar sai ta taimake mu, sai Allah ya taimake mu. Kaga tun da sun haɗu wuri ɗaya, kwaf ɗaya za ka yi musu, maimakon ka buge wancan, ka buge wancan, ka buge wancan, sai suka haɗa kansu wuri guda. Wato kurakuran da suke yi shine shaidar ruɗewar da suka yi. Jam'iyyar PDP da Atiku, babban kuskuren da suka yi da suka jawo Obasanjo cikinsu. Allah ne ya taimake mu suka jawo shi, suka ƙara kansu baƙin jini. Jam'iyyar PDP babban kuskuren da ta yi, suka tafi Dubai suka shirya yadda za su ci zaɓe, kuma muka samu wannan takardar. Duk wannan abin da kaga suna yi, Allah na taimakon Buhari da APC, suna cire abin da suka binne, suna cire abin, shine hankalinsu ya tashi. Shine Atiku yake cewa za a yi magudi, shi ba zai yadda ba, shi fa zai tafi kotu idan aka kada shi, amma in aka ci zaɓe tsakani da Allah zai yadda. To ba rami mai ka rami. Da ni ne Atiku sai in fawwala Ubangiji, in janye, in bar wa wanda mala'iku suka yi shela a kansa. Don idan Allah yana son mutum, mala'iku ke sawa su zo duniya su yi shela, su ce, ya ce ku tafi duniya ku yi shela, ku ce Muhammadu Buhari, ɗan Buhari, ɗan waye, ɗan Daura, ɗan kaza, ɗan kaza, jikan wannan, muna son shi. Shikenan sai ka ji kowa yana son shi, irin yadda yanzu ake son Buhari a Najeriya. Kai ka gani taron da aka yi a Kano zuwan Muhammadu Buhari, da sun ce ba zai zo ba, 'yan adawa, 'yan uba na da, gashi ya zo. Sun ce ba zai ɗaga na hannun Buhari ba, gashi ya ɗaga. Sun ce ba zai je gidan gwamnati ba, gashi ya je gidan gwamnati har ya ci abinci tare da Abdullahi Ganduje da sauran jama'a. Sun ce gashi ya je gidan sarki, gashi ya yi jawabi, ya je ya buɗe ayyuka. Babu abin da za mu ce. Jama'a duk da suka zo aka yi wannan abu mai kama da hawan Arfa a Kano, aka yi fatahu Kano, mu ne musu godiya. Muna fatan kowa ya koma gidansa lafiya, su gyara ƙuri'ar su, Su jira ranar zaɓe, ita ce kan sakalinsu zaɓe ran 16 ga wata, su fito su mannawa Muhammadu Buhari ƙuri'a don ya zo ya ci gaba da mulki, don ci gaba da gyaran da ya fara. Ina tabbatar maka, bawan Allah, duk wani maha'inci, duk wani mazambaci, duk wani makaryaci, duk wani macuci ba zai so wannan gwamnati ba. Amma masu gaskiya, masu son ci da gumin kansu, masu yi dan Allah, masu ƙaunar Allah, masu son cin halali, su suka fi yawa. Suna nan suna fatan alheri, za su zaɓi Muhammadu Buhari da APC in Allah da kuma kowa ya zaɓi APC a kowane mataki, don gwamna ya samu majalisa mai rinjaye ya aiki, don Muhammadu Buhari ya samu masu rinjaye a majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai, don a zauna lafiya. Saboda haka ne mana fatan alheri, ina kuma fara taya Buhari murna tun kafin lokacin cikin ikon Allah. Ina fara taya Ganduje murnar cin zaɓen gwamna. Ina fara taya Malam Ibrahim Shekarau cin zaɓen sanata, da Kabiru Gaya da Barau da kowa da kowa. Muna da 'yan majalisa 40 na jiha, muna da 'yan majalisar tarayya guda 24, muna da sanatocinmu guda uku. In Allah ya yarda, cikin kudura da irada Ubangiji, su za su ci zaɓe. Jam'iyyar APC ce za ta ci zaɓe don a shiga abin da Buhari ya kira next level.